A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda kotu ta aike da matar nan da ake zargin ta tsaface wasu 'yan mata su uku wanda suka yanke jiki sai zazzafan rashin lafiya har cikin gidansu bayan da aka bata bayi ta zagaya. Wasu mutane da ake zargin 'yan daba ne sun afka wani ya sayyadi, al'amarin da yanzu haka dai ya sayyadi na can a wani mawuyacin hali. Shi kuwa wani mai unguwa ya tsinci talatar sa a Laraba bayan da yanzu haka maganan nan da nake maka mai sauraro da na 'yan sanda suka yi masa ɗaukar amarya. Yayin da shi ma dai ɗaya mai unguwar rawaninsa ya taɓa ƙasa a yau bayan da mai martaba sarkin Kano ya bayyana cewa dole ne laifin da ya aikata a yi masa ladabi. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga rundunar 'yan sanda ta jihar Gombe inda take tabbatar da kama wani mai unguwa a garin Zambuk da ke karamar hukumar Yamaltu Deba a jihar, wanda ta ce kararsa iyayen wata yarinya suka yi da shekarunta na haihuwa ba su wuce 12 ba da tuhumar yi mata fyaɗe. Kakakin 'yan sandan jihar Bahar Abdullahi ne ya tabbatar da kaman wannan mai unguwa da ya gaza danne kwalamarsa, inda ya bayyana wanda ake zargin mai suna Mamman Tukur da ke ƙauyen Sabon Gari a yankin na Zambuk. A cewar 'yan sandan, lamarin ya faru ne tun ran 9 ga wannan wata da muke ciki da misalin ƙarfe 9 na dare, wanda ake zargin mai unguwa ya yaudari yarinyar zuwa wani keɓantaccen waje inda ya haike mata. Ya ce bayan samun rahoton ne 'yan sanda na ofishin 'yan sanda da ke Zambuk suka yi gaggawar zuwa gurin inda suka kuɓutar da yarinyar bayan da tuni shi mai unguwa Zakara ya bashi sa'a. Sai dai ya bayyana cewa daga bisani da taimakon wasu 'yan ƙasa na gari sun samu nasarar kamo shi. Kakakin 'yan sandan ya kuma bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da bincike, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar na tabbatar da yin adalci ga wadda aka yi wa fyaɗen har zuwa gaban kotu. Daga bisani rundunar ta kuma yi Allah wadai da irin wannan hali na ɗan taure da wancan mai unguwa ya aikata akan wannan 'yar tatsitsiyar yarinya, yana mai cewa lallai dai doka ba za ta bar shi ba duk da irin tarin rawanin da ke kansa. Mu kuma dawo nan Kano, nan ma mu je ga fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, yadda a yau fadar ta warware rawanin wani mai unguwa bayan da masarautar ta mai martaba sarki ta bayyana cewa laifin da ya aikata ko kusa ko alama ba abin a yafe masa ba ne. Daga bisani mai martaba sarkin na Kano ya kuma ƙara da cewa babu wani mutum da sunan mai rawani ma damar dai ya keta doka, to fa lallai doka za ta yi aiki a kansa. Yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga wakiliyarmu Ramlatu Labaran Tanko ɗauke da rahoton ta na sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Inda za mu fara da saƙon Ka'ab Kabiru Alhassan, inda ya ce, an ƙi amincewa da kafa sabbi na gwamnati, amma an bawa private sector dama. Ka hana ƙara wasu, kuma ka zo ka ba da dama ka ƙara na, ka zo ka ba da dama don ka ƙara na masu hannu da shuni. Allah ya saka wa malam talaka, in ji Wada Kwano. Kullum sai so ake karatu ya fi ɗan talaka. Na gwamnatin maƙaƙa, balle private. Saƙon Aliyu M. Yunus kenan. Subhanallahi, Allah ya kawo mana ƙarshen masu harkar ƙwaya, in ji Ibrahim Abubakar Gwani. Feshi ya kamata ku yi ba wannan ba, za ta sake tofowa, in ji Suraj M. Sale. Mu a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya, mun yi tir da aika-aikar da NDLEA ta yi a Gombe, in ji Dauda Mansur. Ba su son ci gaban mutane, in ji AA Ali. Anya kuwa ba shune ba ne sai da ya gama noma, in ji Alkasim Bichi. Naziru M. Samegu da Alhaji Mas'ud Shalawa da Abdulyasar Musa dukkaninsu fatan alkhairi suke yi. Za ku iya ci gaba da turo mana saƙonninku na muryoyi ta kan lamba 08134982159.
A gaishe ki da ƙoƙari. A nan kuma wasu da ake kyauta da zaton 'yan daba ne sun farwa wani malamin Islamiyya da mai ɗakinsa a can unguwar Ɗanrimi yankin ƙaramar hukumar Fagge a nan Kano. Al'amarin da a halin yanzu dai ya sayyadi na can cikin wani mawuyacin hali. Malam Kabir Idris ya bayyana cewa ɓata garin dai sun shiga masa gida ne sanda yake tsaka da baccin gajiya tare da barazanar yi masa kisan gilla shi da mai ɗakin nasa, wanda suka jaddada masa cewar ba da niyyar sata suka je masa ba sai dan kawai su hallaka shi. A cewarsa shi ba ma shi da komai, yana ɗan lallaɓa rayuwarsa ne da ɗan abin da ba a rasa ba, amma dai har zuwa yanzu yana cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa da taimakon Allah, Allah ya tseratar da shi daga hannun waɗancan mugayen mutane bayan da suka yi masa raunuka aka.
Ita kuwa ƙungiyar haɗin kan malaman makarantun Islamiyu da tsangayu ta jihar Kano ta bakin shugabanta Malam Kamalu Sa'ida Habibu Mai Jabbaru ta yi tir da Allah wadai da wannan hari da aka kai wa ya sayyadi har cikin gida, tana mai cewa idan Allah ya so za ta ci gaba da addu'a, ko ma wane ne ko ma daga ina yake Allah zai bayyana shi. Sai dai daga bisani rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayyana cewa da zarar hali ya samu za ta yi ƙarin haske akan wannan al'amari. Muna da yankin na Rijiyar Lemo, a inda nan kuma wani bawan Allah ne ke roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya tallafi rayuwar wasu marayu, yana mai cewa a halin yanzu fa suna cikin wani yanayi.
Kira ga attajirai, ga manyan 'yan kasuwa, ga manyan masu kuɗi na ƙaramar hukumar Fagge da shugaban ƙaramar hukumar Fagge. Ina roƙo a taimaki wa'yancan marayu. Babansu ya mutu, uwar ta zo ta mutu, gidan ma ƙarshe ɗaki ɗaya suke squatting gaba ɗaya su marayun, sauran ɗakunan suka sa 'yan haya domin ba dan wani abu dan su maintain ɗin rayuwarsu. To ɗaki biyu uku ya zai maintain ɗin wajen mutum 10 ba dan wani abu ba, sakamakon ga abinci ga karatu. Shine nake roƙo ga shugaban ƙaramar hukumar Fagge Alhaji Salisu Masu, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Fagge Honorable Tukur Muhammad. Na san dama nan mai yi ne, ba shi da matsala in dai ya ji wannan sako nan Allah da kama an gyara gidan nan. Barista Muhammad MB Shehu, ni na imanin in ka ji wannan saƙon kai ma mai taimakon wayannan bayan Allah ne. A nan Allah yake karawa, yake kara dama, kai kayi fice a wannan.
To da fatan dai Allah ya sa a dace. Da wannan kuma bari mu leƙa kasuwar Ƙofar Wambai, yanda 'yan kasuwar su ma kira ne da roƙo ga gwamnatin Kano da ta waiwayi kasuwar, suna masu cewa wasu ba ta garfa da sunan masu alaƙa da gwamnatin Kano sun bayyana cewa sun dai sani sama da shekara guda kenan da wani abu. Mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna ya yi umarni sake ba ƙaidi na dakatarwa da kuma kawo ƙarshen duka wani yanayi na sabon gini ko kuma yanka fili a kasuwannin jihar Kano. Kai garuwar lahi ma wancan umarni shine ya tasiri a tashar ta Ƙofar Wambai, wanda a watannin baya rahotanni suka tabbatar da yadda ake bin dare da kuma keta tashar gami da fara gina shaguna tare kuma da rakiyar 'yan daba, kamar da yadda 'yan kasuwar a lokacin suka bayyana, da zarar kayi magana kuma su kaddamar maka. To sai dai a wannan karin 'yan kasuwar ɓangaren 'yan bulawus sun bayyana cewa suna fargabar irin waccan ce take neman dawowa, kuma wani babban abin takaicin ma yin hakan tamkar kawo ƙarshen kasuwanci a ɓangaren na 'yan bulawus da ke kasuwar ta Ƙofar Wambai ne baki ɗaya.
Baban gida Sufiyanu, mun tashi mun kalli wani abu wanda sakamakon wasu kwantenoni da aka zo aka zuzzuba su akan hanya. Mu kuma a matsayin mu yanda muke cikin gwamnati na Kwankwasiya, wasu suna jingina abun da 'yan Kwankwasiya suka zo suka yi. To mu kuma mun kalli wani abu wanda ba a cikin mutanen mu ba ne ake samun irin wa'innan mutanen bara gurbi. Wasu irin mutane ne ake samu wanda su dama kullun so suke a riƙa zagin gwamnatin nan. Mu kuma a matsayin mu yanda muke masoya, mun fi son mu ga ana kyautata ma gwamnatin nan.
Buhari Habibu, wanda aka fi sani da Alhaji Awafa. Lokaci ɗaya kuma muka wayi gari an sa mana kwantena a guri, an kare mana layi, an cike hanya da sauransu, kuma abokanan kasuwanmu ba su ji daɗi ba. Mutane da dama duk wanda ya zo ya gani yana Allah wadarai da wannan abu. Da haka mu ba ma goyon bayan wannan aiki da aka zo aka yi. Da haka muna buƙatar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta zo ta agaza ta duba.
Mai sauraro, wannan fatirke kenan, idan Allah ya so za mu ɗora a shirinmu na gaba. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun majistirar mai lamba 7 ƙarƙashin mai shari'a Hajiya Halima Wali da ke zaune a unguwar Noman Silan, a inda kotun ta tura wata mata mai suna Fauziya Abubakar gidan yari bisa zargin ta da shiga wani gida unguwar Lami da Crescent domin dai ta yi fitsari, inda tana fitowa kuma aka ga an barbaɗa wani abu da ake zargin magani ne, abin da ya jefa 'yan matan gidan cikin wani mawuyacin hali. Malama Bilkisu ta bayyana cewa 'ya'yan nata biyu 'yan mata da 'yar makociyarta sun gamu da rashin lafiya mai zafin gaske bayan da ita waccan mata ta fito daga fitsarin, inda ɗaya daga cikinsu jikinta ma ya dinga tsatsagewa, yayin da ɗayar kuma da ta zo gidan da niyyar a yi mata kitso, a nan ta yanke jiki ta faɗi, a wani lamari da uwar gida ke cewa ba ƙaramin masifa da tashin hankali idanuwanta suka gane mata ba. An kuma zargi ita Fauziya da ɗebe audigar mata da ta gani a ban ɗakin, wanda hakan ne ma ya ƙarfafa zargin cewa Fauziya da dukkan alamu ko dai ta shiga ƙungiyar asiri ne masu sace abin maza. Duk da yake dai an nemi belin Fauziya mai audigar mata, sai dai mai shari'a ta hana belin sakamakon ganin mawuyacin halin da 'yan matan ke ciki, wanda daga bisani mai shari'a ta sanya ran 15 ga watan Satumba mai zuwa domin dai ci gaba da shari'ar.
Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Ishaq Sani Dambazau, Ramlatu Labaran Tanko da kuma Binta Khalid Muhammad. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.